أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على معلم الناس الخير، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya zo da mu wannan rana cikin kwanukan nan masu albarka, wanda albarkansu ya dace mun kebantu don mu dinga karatu yau da kullum, ya so mu shiga cikin wayanda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ba da labarin su cewa ba za a samu mutum ko mutane sun tattaru suna karatun Alkur'ani a cikin gidan nan na gidajen Allah, shi Ubangijin Allah ya sa mala'iku sun mamaye su. Ta wannan mamaya yana cikin babban abin da ya sa muke wannan zama. Mun so gabanin sallan safiya, bayan sallan safiya mun zauna, ga shi ne yanzu mun zo zaman aji. Da fatan Ubangijin Allah ya yi rayuwar naku albarka, ya sa ku kare lafiya a duniyanku, iyayenku da musulmai su yi ribanku, ku kuma ku zama shugabannin ƙwarai wayanda za su duba duniyar musulunci har a hadu da Ubangijin Allah madaukacin sarki bisa kan haka. Idan aka dubi yau taken karatun namu ya dace da ladabin mu'amala da Alƙur'ani. Littafin Allah mai girma Alƙur'ani, yaya za ka yi rayu da shi, yaya za ka kula da shi, yaya za ka duba shi, wannan shine babban abu. Don maganan Allah ne ba kamar sauran maganganu ba ne, shi sa yana bukatan kula sosai, kulan kuma ba karamar kula ba, domin girmama Kur'anin nan da kake gani, to girmama Allah ne Ubangiji madaukacin sarki. Rashin girmama Kur'ani, to rashin ainihin girmama Ubangijin Kur'ani ne. Shi yasa kaga Kur'ani kasa kai banza da shi, ko a aje shi ma'aji wanda yake bai da kyau kai banza da shi, ko ya zamo abin rataya a daki an aje shi, ka iska komi na da kyau, amma shi kada ya mamayu da kura, wanda yana nuna cewa baka girmama Ubangijin Kur'ani ba. Shi yasa Kur'ani abin a girmama shi ne matuƙar girmamawa. Shi yasa kan ka kai zuwa ga inda Kur'ani yake hakka ɗauka, ya kamata ɗaya kana tare da alwala. Kana tare da alwala, bi ma'ana ka cika cikin tahara. Ka tabbatar ba abin da ke damunka. Bare in ka je ka zauna a wurin Kur'ani ya iya tada ka, na don ka je ka yi fitsari, ko ka je ba hai, ko kuwa a'a ka ainihin fidda iska wanda zai hana maka abin da kake yi. To bisa kan haka, kan ka kai zuwa ga Kur'ani, ya kamata ka tabbatar gangan jikinka ya nisanta ga barin waɗanda ababa. Ka shiga bandaki, ina nufin ka shiga cikin hammam, ina nufin bathroom, ka je ka gyara jikinka, ka nisanta ga barin waɗanda ababa guda uku. Kada fitsari ya dame ka, kada mai gida da kanshi ya dame ka, kada ka zama kana fidda yawan iska. Ya kamata dukansu ka sallame su, sa'an nan ka je zuwa ga inda Alƙur'ani yake. To yin wannan ka girmama littafin Allah kenan. Don daga sararin samaniya a wurin Allah, haka mala'iku ke girmama shi babban girmamawa. Kai balma daga nan wurinsa ba ma taba shi sai da tahara. To na ga su mu, to shi yasa kan ka je zuwa ga Qur'ani, mana zama da kyau. Kan ka je zuwa ga Qur'ani, ka kusa da teburinka, don an ce kaza na kaza na. Shi yasa farkon abin da zaka lura da shi shine ka shiga cikin halin tahara, ka zamo ka nisanta ga barin dauda. Na biyu, inda za ka je ka zauna ka yi karatun Kur'ani, ka tabbatar wurin ya dace a yi karatun Kur'ani a wurin.
Ba karatun Kur'ani bisa kan joji ko wani daji wanda yake ya kamu da yawan kayan shara mai yawan dauda. Haka kuma ba karatun Kur'ani bandaki, da inda mutum ke fidda jikinsa sirara, wuraren duka ba mutum ai karatu ba ne, sabida karatun Kur'ani na sa mala'iku su maimaye ka. Shi yasa ya kamata ka gano haka. Kai Kur'ani, kamar da na yi magana, zai bi ka tun duniyanka har kabari har kiyama. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, "Iqra'u Zahrawain," ku karanta wasu sura guda biyu ana ce musu Zahrawan. Zahara shine irin fulawa mai kyau wanda ake doka a sha hankalin mace da shi, a sai a bata domin ta shiga cikin halin farin ciki. Sai aka ka doki wannan abin aka dora ma Qur'ani. Wanda ya sai shi yana san shi ne da kima da daraja, zahra. Wanda kuma aka ba shi mai na karban abin ne da daraja da kima. To she ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ɗauki wannan suna ya ba wasu surori guda biyu a cikin Qur'ani, ya ce, "Iqra'u Zahrawain," ku karanta ainihin zahara guda biyu, kamar flowers ne mai gwanin ban sha'awa, wanda mai sai na kimanta shi, mai sayar da shi ma na kimantawa, wanda kuma za ba suna kimantawa. Kamar sahabbai sun tambayi manzo alaihi salatu wassalam, "Ya Rasulullah, ya kai ma'aiki, ma Zahrawain, menene kake nufi da Zahrawan?" Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, "Al-Baqara wa Ali Imran." Suratu Baqara da suratu Ali Imran, waɗanda surori guda biyu, in mutum kana karanta su akwai daraja. Na ga cikin darajar, fa innahuma, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce su waɗannan surori guda biyun nan za a tashi kiyauma ka annahuma, za su zamo kamar kwatancin tsuntsaye ne da suka yi sama suna tafiya, kuna kan gansu, she su hadu gaba ɗaya, she su tashi, she su yi kamar wani inuwa a sama. To haka waɗanda surori guda biyu za su yi ma mutum tun daga kabarinka har ka je wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki. Tun daga kabari har ka je zuwa ga wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki, za su zamo maka lema, za su tare maka ainihin rana, ka shiga cikin inuwa, kana tafiya har ka je gaban Allah ranar kiyama. To ashe in dai wannan haka ne, ya kamata ka ainihin karanta shi a inda ke da kyau, ba inda bai da kyau ba. Kar ka karanta Qur'ani a inda baya da kyau. Mafi girman inda ake karanta Qur'ani shine gidan Allah. Al-masajid, gidajen Allah, masallaci ya fi ko ina daraja, don bauta ne, karatun Qur'ani. She ka je wurin bauta kuma kana karantawa, to ka dace da daraja mai girma. Na biyu, ka samu keɓaɓɓen wuri a cikin dakinka ko falonka inda babu hoto, babu kwalba talabishin a wuri, duk wani mutum mutumini dukkansu ba su. To in ka dace da wannan, lalle kan kayi riba mai kyau. In ka dace da wannan, kayi riba mai kyau. Shine kai kokari a lokacin da za ka tashi karantawa, ka karanta Alƙur'ani mai girma, ka nisanta da duk wani hoto-hoto. Shi sa dakin kan akwai hoto ka fitar, don suna taimakon shaidanu su shigo daki su samu wuri su laka. In shaidan ya shigo daki, inda yake boyewa ne bayan hoto. Picture da ka rataye ko kika ratayen, wuri yake zo ya boye. In ya duba bai samu wuri ba, sai ya je wurin talabishin, sai ya je boye. To amma ya yawata bai ga irin wannan ba, sai ya ce wannan gida ba mu da mazauni, sai ya fita. Dan ka kwashe lafiya. To shi yasa duk abin da za ka yi ka nisanta ga barin aljani duka ya kamata ka yi, khususan mugun nan su. Shi yasa kar ka zauna kana rayuwa ko ta yaya. Shi yasa ya kamata inda za ka karanta Kur'ani, in cikin daki ne, to ya zamani waɗanga ababa duka ba su. Da duk wani abin da zai ja hankalinka har ka manta da maganan Allah. Domin babban abu ne, ba ka iya magana da shugaban kasanka, ko sarkinka kai tsaye tun baka kare magana ba ka tashi. Ko kana cikin magana da shi kana dube-duben wani wuri, kana magana da shi hankalinka na wani wuri. A'a, kana da concentration da focus a lokacin da kake magana da shugabanka. To me kake cewa shugaban duniya da lahira, wanda ya halicce ka, wanda ke ciyar da ka, wanda ke ainihin kula da kai idan ka yi ciwo ya baka lafiya, wanda ke ainihin baka abin da ka roka da wanda ba ka roka ba, wanda ke tare ka ga barin sharrin duniya da kiyama? Maganansa kake karantawa, ashe ba kasafai ko ina ake bari a tashi ba. Ya kamata ka kai inda ma'ana ya cika. Shi yasa ku masu ba da sallah, in kun tashi ba da sallah, ku ta ba da sallah da ayoyi waɗanda yake ma'anansu ya cika. Kar ka faro inda wani ma'anan ya saura, sai kuma ka zo ka kwana inda ka bar wani ma'anan. Ka make sure inda ka fara ga cikakkiyar ma'ana za ka taso, inda ka saya ga kuma ma'ana ya cika. To ka gan kai wannan ka karanta maganan Allah irin kan da Allah da manzonsa ke son a karanta. Shi yasa na biyu, na farko na ce ne, kar ka ɗauki Kur'ani sai kana cikin halin tsarki, ka gyara jikinka, ka yi alwala, ka ainihin nisanta ga barin ababen da za su iya tada ka kamar fitsari da bayan gari da kuma wannan iska, ka nisanta ga barinsu, sannan ka zo ka ɗauki Kur'ani. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka karanta Kur'ani bisa kan fili mai kyau, bi ma'ana wuri mai kyau, nan ne ya kamata a karanta Kur'ani. Kar ka je inda bai da kyau ka yi karatun Kur'ani. Sai na ce mafi girman inda ake karatun Kur'ani shine a yi karatun Kur'ani a cikin masallaci, ko ko cikin daki, ɗakin da ba hoto ba talabishin. Wani abin da zai taimaka shaidan ya zo cikin ɗakin ya samu mazauni duka kau da kanshi, don ka iya ka bautaci Allah bauta mai kyau, in ya so kai da Allah ku kare lafiya. Na biyu kenan. Na uku, wurin karanta Kur'ani ka huskanci alƙibla. Wurin karanta Alƙur'ani ka huskanci alƙibla, ai ka duba gabas inda muke duba muna sallah, ka duba wurin. In ka duba wurin kuma ka yi zama mai kyau, zama mai kyau, haka za ka yi da kafafuwanka. Ba za ka sake su ko ta yaya ba ne, don kana zaune gaban Allah, Allah zai yi fira da ka. A lokacin da kake karatun Kur'ani, Allah ke magana da ka. Shi yasa kuke gani in ana cikin karatu ce zauna da kyau, gyara zama, canza yanayinka. Mai yasa? Don mu duka muna gaban Ubangijin Allah da ya halicce mu. In ka girmama mazauni, ka girmama aiki da kake yi, shi Allah ya bar Kur'anin kuma ya girmama ka. Ya yi maka kariya duniya, ya yi maka kariya cikin kabari, ya yi maka kariya ran da za ka haɗu da Allah. In ka shiga aljanna kuma ya zo ya ce ma Allah inda ka yi da shi bai min ba, kare kanshi sama. Shi Allah ya ce to karanta, abokinka ya zo Alƙur'ani wai inda aka je ka bai yi ba, shi yasa karanta, ya ta daga ka yana kai ka sama sama har ya kai ka inda ka cancanta, sa'an nan Kur'ani ya bar Allah lafiya. Duba kan da Allah ke son ka, son ka da Kur'ani ya sa Kur'ani kuma ya so ka a duniya, ya bi ka da soyayya har ka je ka da Ubangijin Allah yana son ka. Shi yasa wannan shine na uku, a karanta Kur'ani ana duban alƙibla. Na huɗu, al-insat. In kai ke karantawa ka nasu, ba gidi-gidi, ka taba wannan, ka yi wannan, hankalinka ka rarrabe shi kamar kana tukin mota. Mota ake son ka raba hankula, kana riƙe da 10 eyes. Wani idon nan na duban titi straight, wani na duban hagu da dama, wani kuma na duban ainihin speedometer, wani na duban ruwa, wani na duban mai, wani na duban absometer, wani kuma na duban dashboard, sa'an nan wani na duban lungu-lungu da kwana-kwana da yayi kowane irin abu ya fito. Mota ne, amma Alƙur'ani ba son kana karanta shi kana rarraba ido. Shi yasa ake son ka zauna inda ke da kyau. Amma sai mutum ya zauna bakin titi yana karantawa, wanga ya wuce salamu alaikum, dole ya kamata ka amsa kan ka san da maganar Allah.
Sai ka ce wa alaikumus salam. Wani ko ya ce maka kwan lafiya ko ba ka kwana lafiya ba, sai ka yi karya ka ce lafiya lau ko ba ka kwana lafiya ba. Kun taba ji wani an ce mai kwan lafiya ya ce ba kwana lafiya ba? Kowa lafiya lau. Kuma ba kowa ya tashi lafiya lau ba. Wata tana ce lafiya lau, cikin dare nan mijinta ya buga. Amma lafiya lau kuma ga kumatu ya tashi ya saya. Akwai lafiya? Wani kuma da ya kwana ciki ya yi murda, bai iya ya kwana ba. Wani kuma yunwan dare ya kama shi, arna suka ce kitin-kiti, shi yasa ya kasa kwana. Amma da garin Allah ya waye ka ce kwan lafiya ko good morning, shi ya ce good morning, ko ba good morning, ba morning good. Ashe wannan na nuna mana lalle kan abin lura ne da kula bisa ga kan inda za ka karanta Kur'ani. Shi yasa kuke ga lokacin mu ce a dafi bango, don da ka riga ka je ka mande da bango, to shi kenan za ka samu focus da concentration. In kuma ka samu ga abu biyu wurin karanta Kur'ani, to ka haddace shi sauki. Amma ba ka da shi, to ba za ka iya ba. Shi yasa ya kamata ka samu insat, ba ka da wani rarraben jiki, ka nasu. Sa'an nan kuma in kana ji ne al-istima, lokacin ka ji shi sosai a cikin sinaki, ko la'alla malam na karanta ma, ka ji yana karantawa don ka gane haruffan. Shi yasa malamai masu karantar da Kur'ani, ku ji tsoron Allah, ku dinga karanta haruffan Kur'ani yana fita. Kar ka je karatun Kur'ani muryanka na kasa, tayar har kunnin almajiri ya ji. In ra'un ne ra'un, in sinun ne sinun, in shinun ne shinun, sadu sadu, dadu dadu, ya ji kowanne. To ka ba Kur'ani hakkinsa. Shi yasa na shida, ka karanta shi karatu mai kyau. Karanta shi karatu mai kyau, ka karanta kana ji, kar ka fitini wasu da kwakwasan murya. Sa'an nan kana da nasuwa a wurin karatun. Kamar da masu sauke Kur'ani ke karatu na haramun ne, ba karanta Kur'ani haka. Mutane su koma kamar kudan zuma, ba ka jin komshi, amin, alimun, qadir. Wannan shakiyanci ne, kafirci ne, rashin daraja ne, rashin girmama maganan Allah ne. Ba abin da za ka samu cikin Kur'ani in ka sauke shi haka, she la'anan Allah. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin, 'ala mahlin. Allah ce, ni na saukar maka da Kur'ani, ya kai manzon Allah, kuma na saukar da shi bisa kan tsanaki. Ban hada shi na sauko da shi ba, kamar da na saukar da Littaura, da Linjila, da Zabura, da Suhufi Ibrahima, dunkuli guda ne na saukar. Wa alwahi Musa, dunkuli guda na saukar. Amma da ya kai Kur'ani, Allah ce, faraqnahu, na saukar da shi ne aya aya. Wani ayan ma guntun shi za kawo, daga baya a zo da sauran guntu a yi joining. Na saukar da shi sura sura, aka gama aya aya suka yi sura ɗaya. Shi yasa na saukar da shi da haka. Shi ce litaqra'ahu, don ka karanta Qur'ani, ala mukthin, a bisa ga kan tsanaki da alin nasuwa. Litaqra'ahu ala nasi ala mukth. Shi ce wa nazzalnahu tanzila. Shi muka saukar da shi saukarwa. Ashe wannan na nuna maka irin karatun nan da ake yi wa ana sauke Kur'anin nan shirme ne, Allah baya so. In za ka sauke Kur'ani, ka karanta kana ji me kake karantawa, kana fahimtar ayoyi da ke kai, kar ka karanta shi da son ranka. To in ka yi haka ka girmama Kur'ani, she Ubangijin Kur'ani ya girmama ka, she bukatanka kuma ya biya. Ga wani na kwana. Wannan shine abin da ya kamata a gano. To shi yasa bayin Allah, wannan shine na hudu, na biyar ko na shida, na shida, at-tartil. A karanta shi a cikin nasuwa. Shi sa ko ya kake sauri, Hukuncin Qur'ani kaka bar shi. Man lam yataghanna bil Qur'ani aw yatajawwad al Qur'ana athimun. Wanda bai karanta Qur'ani ya ba Qur'ani hakkinsa ba, yayi laifi. Haka ya zo cikin hadisai, yayi laifi. Shi yasa misali zaka karanta idza jaa nasrullahi wal fath, kana sauri, kaka ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun, wannan kuskure ne. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kaga mun ja idza jaa tare da sauri, amma mun ja tare da sauri da muka kai kan nunul mushaddadatayn mun saya. Shi yasa koya kake sauri ya kamata ka ba da hukuncin Qur'ani. Komin saurinka, ku koma ku dubi Muhaisin rahimahullah, in yana karanta Qur'ani yana sauri sosai, amma ba hukunci da yake bari. Dama Qur'ani karanta shi iri uku ne. Akwai a karanta shi mujawwada, irin kan da su Abdul Basit ke karantawa, sannu a hankali a je a dawo maka, ko irin kan da su Huzaifi ke karantawa, a je a dawo maka, ko a karanta shi saka-sakiya tawassut, irin kira'an su Ali Jabir rahimahullah, ko kuwa a ka karanta shi ala hadr, irin kira'an su Muhaisini. Su ne za ka je ka nemo su cikin Google, ba za ka je kana neman su Luwin ba. Kiyama sha Allah ya gwada maka, ka yi bashi biyu, uku ma, ka yi bashi ka sai phone, ka yi bashi ka sai data, ka yi bashi ka bata lokaci kana duban Luwin, ka ga mari shi. Ta amman ka shiga wurin kana kwalkwala malaman ƙwarai don ka ji ababen ƙwarai, ka post ababen ƙwarai, to ka yi sadakatin jariya. Ta shi yasa wurin karatun Qur'ani at-tartil, wa rattilil Qur'ana tartila. Ka karanta Qur'ani a sarince kamar da ma'aiki ya karanta shi bisa kan tsari, sannu a hankali, ya ba kowace harafi hakkinsa, ya kuma fidda shi mafitansa da sifofinsa duka, irin su tarqiq, maddi, wane ne. To wannan shi ake sai sa in baka yi ba, rattil, horo ne Allah ya maka. In ba shi za ka yi ba, to kaka karanta, don baka karanta kana da laifi. Sabida 10 cedi da aka sa cikin juzu amma da 20 da 50 da 100, yana son a ce kan ya tashi ya kama 100 ko ya kama 200 ko ya kama 50, to ya kamata ya yi ma Qur'ani kariya. Amma ya samu jaza'u wifaqa turaba, ya kare kenan, shehu da sabo kuma ka yi ma Allah kariya, ka ga bala'i. Wannan ya shiga cikin ƙarƙashin masu sadda ainihin ayoyin Allah. Yashtaruna bi ahdillahi thamanan qalila bi ayatillah, suna sadda ainihin alkawarin Allah da ayoyin Allah, suna sadda shi domin wani romo kankani. Gaba ɗayan duniyan dukan Allah ya baka qalilun ne, to she ba duka za a baka ba. Wani barawo mai kuɗi zai yanka cikin kuɗin da shi ya sata, she ce zo ka sauke Qur'ani, she ya baka kankani cikin da yawan da ya sata. Ka da yi ma kanka laifi. Shi yasa at-tartil yana cikin ladabin Qur'ani, ka karanta shi murattilan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ko kuwa amin. Biyu ne. Amin. Ko kuwa amin. Amma duka mimun nan kaka ba shi shadda. Wasu na ce amin, ka bata shi. Amin, ka bata shi. Ko amin, ka bata shi.
Amin, amin, ko kuwa amin. Mimun ba shadda kai. In ka dibiya mai shadda kaf, ma'anan ya sake. Ya koma nufi, kamar da yake cikin sura ta Ma'ida. Wala amin albayt alharam, wala amina. Wan ma'anan shi daban da amin babu shadda kuma ma'anan shi daban. Amina, manufan gidan Allah mai girma, ay qasidina bait Allah, wayanda suke niyan zuwa aikin Makka, kuma na aikin haji da umra, wanda su Ummul Khair suka yi. Ta irin wannan, in ka tashi yi, shi ake ce ma amin, ay qasidi. Ashe an ce wala dallin, ka ce amin, ka bata ma'anan shi. Alhali amin na wala dallin ma'anan shi Allah ka anshi addu'a, Allah ka karba, ay Allahumma stajib, amin, Allahumma stajib, amin, ay qasid. Hada huwa al-farq bainahuma. Faraki ma'ana ya sake sabida shadda. To nawa nawa suka sake Qur'ani domin karanta shi su samu romo. Kowane aya shi ya kuskure ciki don neman romon duniya. Sai sa a sa hankali. Sa'an nan kuma a karanta Alƙur'ani ana cikin halin sarkakawa. Cikinka, kaka sa haramci. Ka je ka sace gari wani ka buga, ka doki tofi wani ka peg, kulikuli wani ka ci, zuman wani ka lashe, sai ka zo ka zauna. Kuma ba naka ba ne. Ka ja ayan ka ja shi bai. Don akwai dauda inside. Mahmudun al-Mahdi, ka gane? Ka je ka bude chobos wani ka ja biscuit, gwaram, sai ka ci, sai ka tura kayan nan kasa. Sun iya boyewa ko sun fi beraye. Ya ci ya kare shi ya boye bangon. Ka zo ran da za ka doki bagin ka iske su kasa da yawa, sai ka rasa gane suwa suka ci. To dole ka ta haddace aya, kana yi bai yi, kana yi bai yi, cikinka wani haram ya biyo. Ai na gaya muku, ko abinci aka sa muku nama guda, in ka boye ka pel naman ka sa cikin loma ka ci, ka sata. Ya kamata ya fito filin wuri, ka nyakuci kadan ka bar shi, da wanka kuma ya nyakuce, ko kuwa a ka ce mu raba, ko kuwa a ina neman izinin ci naman, an ce an baka, sai ka ci. An ce ba baka ba, sai ka bar shi. Ku ta ci kuna bari shi. Amma sai ka pelin shi, ka boye shi, ka sa cikin loma, sai ka aika. Ka yi sata. In ka zo halaka, sai Qur'ani ya baka wahala. Aha. An ka yi baka gani ba, shi dai ba laifi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ba laifi. Ka dibi ne baka gani ba, domin hannunka na da girma. Sai sa yana iya diba bai gani. Nuri ya gani. Ka gane ko? Sai ka cuce Baba Alhassan, yo. Don bai magana, bai complain. Kan ka cuce shi, don ka zaura da can Qur'ani ne, sai ya baka wahala. To shi yasa ka zamani kana cikin sarkakakken jiki, jininka ya sarkaka, tunaninka ya sarkaka, rigan da ka sa ya sarkaka, yana da kyau. In za ka wasu jallabiyan wasu ya fara dauda, gobe na fara kore wasu. Har da ma manya ciki, ga mai jallabiya ya yi dauda, kai kuma ya yi dauda. Suna bukatar noma, sai an nome dukansu. Ni ko ne mai noma. Insha Allah ta'ala, kana nan zan kawo dogon almakashi in fara noma. Shi yasa na bakwai, na ce a sarkaka jiki tun daga kayan sawa da abin da ke shiga ciki da ababen da ke nan na tunani, a sarkake shi dukkan sarkaka. Sa'an nan a je ga karatun Kur'ani. Na takwas, almiswak.
Ko lokaci bakinka ya yi haske, ka ba shi asawaki, ka crucify daudan da ke ciki duka, ka gyara shi, duk wani germs duka ka tabbatar ka clean shi. Don mala'iku suna tare da ka lokacin da kake karatun Qur'ani. Akwai Imam Nafi'un al-Madani, malami na Shatibi, ya ce mana: فأما الكريم السر في الطيب نافع، فذاك الذي اختار المدينة منزلا. فأما الكريم السر, ya ce malaman karatun Qur'ani, akwai wani mai daraja wanda darajan shi wata asiri na cikin wannan daraja. Me wannan asiri? Shine ya karanta Qur'ani, ya karanta Qur'ani har annabin Allah ya so shi. Wata rana da ya shiga cikin halin kwana yana karanta Qur'ani, sai ya ga annabi ya zo, annabi ya doki bakinsa ya sa cikin bakinsa. Mafalki kenan. Kai da yake mugu, kai kana mafalki ya za ka yi sata. Shi ya karanta Qur'ani har ya yi mafalki annabi ya zo masa, ya saka bakinsa cikin bakinsa. To tun wannan rana idan ya fita yana karatun Qur'ani ana jin kanshi ne bakinsa. Shi yasa kamar da kuke zo ne ga, to inda ni ne shi, na gama karatu da magana, kowanku shi kamar an zuba masa turare. In yana karatu bakinsa na fita ne da kanshin turare. Allahu akbar. Allah kai mana irin wannan baiwa. To shi yasa bayin Allah, almiswak, cin asawaki, is very very important, very very important. Cin asawaki, gyara hakori yana da muhimmanci sosai. To shi yasa daga nan maganan duka kamar ina son ce mana, yanbaghi ala almuslim, ku karanta ji, yanbaghi ala almuslim, aha.
ينبغي على المسلم.
Yanbaghi ala almuslim.
ينبغي على المسلم.
An yahtarima almushaf.
أن يحترم المصحف.
An yahtarima almushaf.
أن يحترم المصحف.
An yahtarima almushaf.
أن يحترم المصحف.
لأن فيه كلام ربنا.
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 Abinda nace yanbaghi ala muslim, yana anin zamo wajibi ko tilas ko ya kamata duk wani musulmi ya girmama mushaf. Mushaf shine Alqur'ani, daga bango zuwa bango ana kiran mushaf. Kowa ya kamata ko ya girmama shi. Shi yasa ba gama Qur'ani da waɗannan bukun ajiyoyin kiyaye da ba gama su a sa su cikin bag. Haram. Ku ji ni nan, in ka ɗauko wannan kaga shakiyai, kun ta ku sai book kuna so irin waɗannan shakiyai kuna kawowa, wanda ya sai na karbin yage. Waɗannan shakiyan ga ba haɗa su da Qur'ani a sa wuri ɗaya. Shi yasa bagin kan nan da ka kawo buku buku waɗanda da nyama nyama da wani pencil da pen da wane ne, in ka sa wuri, sai ka buɗe zipin nan da ke nan shi kade, sai ka kawo Qur'ani ka saka shi wuri, don shi ne oga. An gane? An gane? Ba dokan book a dibe kan Qur'ani. Wani ya karbe ni da na gama halaka, sai je ne aji cikin office na, sai doki books nan nyama nyaman ga shi dibe kan Qur'ani. Kaga da yana kusa da ni, shin ba shi ba. Ba dibiya wani book kan Qur'ani. Kowane book, kowane daraja ko kuɗi su dola, ba sa su cikin Qur'ani, ana dora Qur'ani kansu ne. Wani cikin Qur'ani yake ɓoye kuɗi shi, haramun ne. Iyaye da dama sun yi haka, bai da kyau. Qur'ani ba ɓoye komai ciki, yana zaman kanshi ne, kuma ko ina yana sadara gaba yake. Ko littattafai za ka jera, Qur'ani shi ya kamata yana sama. Waɗanda ba Qur'ani ba su Shi yasa ka jera Qur'anai, she ka kawo tafsiri, she ka kawo tauhidi, she ka kawo fikihu, she ka kawo sira, haka ake jera su. She su riga su zo kasa. Sake kumatunka. Kowa na da kumatu. Ana fahimta na ko? Tayyib. Me yasa ake girmama Qur'ani? Wa ya sani? Li'annahu kalama rabbina. Domin fihi, a cikin Qur'ani akwai maganan Ubangijinmu. Allahu akbar. Allah da ke da ka da babanka da ummanka da kudinka da talaucinka da ciwonka da lafiyanka, Allah nan da ke da wanga duka shi ke da Qur'ani, kuma maganansa ne a ciki, yasa ya kamata a girmama shi fi komai. Kama yajibu alaina, ku karanta.
كما يجب علينا.
Kama yajibu alaina.
كما يجب علينا.
Ta'allumul Qur'an.
تعلم القرآن.
Ta'allumul Qur'an.
تعلم القرآن.
Ta'allumul Qur'anil Karim.
تعلم القرآن الكريم.
Wal amalu bima fihi.
والعمل بما فيه.
Wal amalu bima fihi.
والعمل بما فيه.
Wa ta'limuhu li ghayrina.
وتعليمه لغيرنا.
Wa ta'limuhu li ghayrina.
وتعليمه لغيرنا.
Yace kaman da ya wajaba a kanmu, maganan da nake zo na karshen gashi dole ne, amma na farkon yana da kyau, amma wannan dole, dole ne kowa ya koyi karatun Qur'ani. Kowa, kowa, baba, kaka, umma, diya, jika, kowa. Dole. Ya kamata kowa ya koyi karatun Qur'ani. Yajibu, wajibi ne. Wal amalu bima fihi, mu kuma yi aiki da abin da ke cikinta. Abin da ke cikin Qur'ani dole ne mu yi aiki da shi. Wa ta'limuhu li ghayrina, sa'annan mu karantar da shi waninmu, ai wanda bai iya ba, kaninka, yayanka da bai iya ba, ummanka, kakanka, babanka, ka karantar da shi Qur'ani. Shi yasa bisa kan Qur'ani ya wajaba ababa guda nawa? Uku. Na farko me nace? Eh? Magana jolo haka nake ji. Eh? Me? Dole ne a koyu kan Qur'ani. Na farko kenan. Ka koyu, ka je a karantar da ka, dole ne. Baba ne, sarki ne, talaka ne, mai kudi ne, kowa dole. Yajibu alaina ta'allumul Qur'an. Dole ne mu koyi karatun Qur'ani. Na biyu, shi na ce ne, al'amalu bi, yin aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Mu koyu, mu yi aiki da shi. Sahabbai suka ce muna karban aya, mu haddace, mu karanta, mu gane ma'anar shi, mu ce mu yi aiki da shi, sannan mu zo kuma a kara mana. Allahu akbar. Mana, da ka ja hannunka sama, na dora hannunka zuwa da kujera. Ina nufi, yana class kenan, ya yi haka. Haka ne na yi. In ke baka girma ba, ka fara jinya. An gano? An gano? Gano kuma na tunanin mai shi da baban shi. To? Nuru, ko ka kai shi sha mamma? An tuna da mai shi. Allahu akbar. Ka tuna da ta ko? To a nan ka gari. To shi yasa Qur'ani ya wajaba kanmu aiki uku. Na farko, koyi karantawan shi. Na biyu, aiki da shi. Na uku, ka karantar da wanda bai iya ba ko wanda bai sani ba. An gano? Wannan ya zama dole. Mai yasa?
Annabi ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Khairukum
man ta'allama alqur'ana
wa 'allamahu. Fiyayyanku wanda ya koyi karatun Qur'ani, ya iya karantawa, ya kware, sa'annan shi mai karantar. Tayyib, yanzu za mu yi tunani ni da ku, ya so mu nemi jawabi. Madha law ra'aita shakhsan, me kake cewa da kaga wani mutum almajiri dan wanka da ka shiga dormitory yana kwana ya kwanta kan Qur'ani, me za ka yi? Na Malam Nuru, ka ji mai ciwo, wai ya mare shi, ya cuce shi. Aha, manam. Eh, wai ya fite Qur'ani. Correct. Aha. Malam Ridwan wai na tada shi in faɗi mai kaman ka kwanta kan Qur'ani kuma bai da kyau ayi haka. To kaga wannan shine mafi kyau. Wannan shine mafi alkhairi. Shine me? Ka wannan yafi na Nurun nan mugu ne. Wai ya mare shi. Don yana kwancen nan ya fi ka albarka, bi ma'ana ma'anan shi la'alla yana cikin karantawa ne she kwana ya doke shi, she ka mare shi, alhalin mala'iku na nan suna mai gadi. To da ka mare shi, she mala'ika ya fushi da ka, in ya kulfe ka, she ka bari. Shi yasa na Malam Ridwan nan ya fi, domin Malam mai sunan shi mana wai ya fite nashi na da kyau, amma ya kamata ka bari ya fahimci. Don ka ce fitewa kamar ni haka ya kamar za ka sata kuɗi ka kado na mare ka. Maybe ka gani ina kwana ne da ka za ka fite ya min kamar za ka sata phone, wani wuka na wurin nama abu ruwa. An gano ko? To shi yasa za ka lalaba shi ne, kana lalaba shi ne kamar kana wasa da shi, haka ake tada mutum. Eh? She ka tada shi, bayan ka tada shi, she ka ce ka kwanta kan Qur'ani. She ka fidda Qur'ani, ka gama, in je in aje maka shi sama. Ya ce ban gama ba, she ka bashi, ya kuma tashi ci gaba. In ya gama, she ka je ka aje shi inda ake aje Qur'ani. An gano? To madha law ra'aita shakhsan yajlis wa yamuddu rijlaihi bi ittijahi al-mushaf. Me kake cewa da ka zo ka iska mutum yana zaune, she kafan shi ya mike shi, kafan na duban Qur'ani, shi ma fa? Mata da ku nake, kun shiru. Da yake zaune haka, misali wanda Qur'ani, she ga kafan shi, she ya haka yana duban Qur'ani. Yayi? Yayi? Bar shi, bar shi, bar shi. Yayi? To shi yasa wannan shine a lokacin da kafan shi ke duban Qur'ani ba daidai ba ne. Ashe wannan na nuna mana akwai kuskure da aka yi wuri guda biyu. Kuskuren farko da aka yi shine an ajiye Qur'ani kasa, Qur'ani kuma ba ajiye shi kasa. An gane ko? An ajiye Qur'ani kasa, Qur'ani kuma ba ajiye shi kasa. Ina fatan gano. To tunda ba ajiye Qur'ani kasa, kuskuren farko kana daga Qur'ani nan ne. Kana daga me? Qur'ani nan ne. In ka daga Qur'anin ka kare, she ka nuna mai kafan shi kuma abin da yayi nan bai yi ba. An gane? An gane? Shi yasa ba barin kafa ya mike inda Qur'ani ke, balle ku masu zama halaka kasa. Ku sa hankali. An gano ko? Tayyib. Al-Qur'anul Karim huwa kalamullah. Al-Qur'anul Karim huwa kalamullah. Al-Qur'ani mai girma maganan Allah ne. Khairun nasi man ta'allama wa 'allama al-Qur'ana.
Khairun nas man ta'allama wa 'allama al-Qur'ana. Ada'u al-mushaf fi makanin murtafi'. Ada'u al-mushafa fi makanin murtafi'. Kowane lokaci na ajiye Kur'ani, na make sure inda na ajiye Kur'ani wurin na sama, ban ajiye shi yana kasa. Kun fahimce ni ko? Eh? Tayyib, magana guda uku ne, ku ji ni nan. Amfanin karatun ke da muka samu. Al-Qur'anul Karimu huwa kalamullah. Mun fahimci kaman Kur'ani mai girma maganan wane ne? Maganan wane ne? Shi yasa Kur'ani maganan Allah ne ko halittan Allah ne? Maganan Allah ne. Wanda ya ce Kur'ani halittan Allah ne ya gwa, ya bace. Al-Qur'ani maganan wa? Allah. Al-Qur'ani kalamu man? Allah. Al-Qur'ani kalamu man? Allah. Al-Qur'anu kalamu man? Allah. Kalamu man? Allah. Kalamu man? Allah. Al-Qur'anu kalamu man? Allah. Tayyib, Al-Qur'ani mai girma maganan Allah ne. Tayyib, khairun nasi man ta'allama wa 'allama al-Qur'ana. Khairun nas man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama an-nas. Fiyayyen mutum shine wanda ya koyi ilimin Qur'ani, shi ya karantar da mutane, ya fi kowa. Yayi ne? Ya fi kowa. Ashe kuma kina da riba. Shi yasa muke masawa, Fuziya kan ki ce za ki haifu, kin iya Qur'ani, shi ki karantar da ni. Da Allah ma ki je ki auri wani zuku mutum, ki karantar da shi. Ya karanta Qur'ani, ya karanta waladdallin, ya kare shi ki ce, "Sweetheart, zo nan." Ba ce waladdallin, na ce wala wo wo. Au, to amfani shi kenan. An gane? An gane? To shi yasa wannan shine abin da ya kamata a gane. Shi yasa yanzu mun samu amfani guda nawa? Guda uku. Na farko, Alqur'anu kalamullah. Alqur'ani maganan Allah ne. Na biyu, fiyayyen mutum shine wanda ya koyi ilimin Qur'ani ya karantar. Na uku, ana ajiye Qur'ani inda kafa bai kai, wuri mai daraja. An gano? Tayyib, mu ci gaba. Na'am.
Let's take a situation where you are not playing. Let's take a situation where you are not playing. Then you meet a kid playing
Meet
a kid playing with the Quran. How do we
Yana tambaya, shi yana tafiya, jikin nasa babu sarki. She tadda yara na wasa da Alkur'ani. Yanzu me zai yi? Wa zai gaya mini? Kun fahimci tambaya? Eh? Shi yana tafiya, bai dace ya rika Alkur'ani ba, domin babu sarki. Ina fata na ganowa. To, she tadda yara irin su Kutuz suna wasa da Alkur'ani. Yanzu ya zai yi? Aha. Na'am. Ya karbi, wa bai da alwala. In ji Malam Abdurrahman Ismail, wai ya karbi. Aha, wa kuma? Aha. In ji Malam Abdullah Aqib, wai ya karbi. Aha. Ya je aje. Ta bai karbi, aje aje. Allah mana shi. Alkutu zai ma dariya. Ya mannanuhu. Mananuhu. To, shi yasa haka ne, gaskiya ne. Wannan ƙa'ida ana ce mai akhaffu dararain. Ana duban mafi raunin kuskure da cuta. Mafi raunin kuskure da cuta. Shi yasa mafi raunin kuskure da cuta shine me? Ko da ba ka da alwala, ka karbi Alqur'ani. She ka je ka aje shi wuri mai kyau, ya fi da ka bar ma yara su yi watsi da shi. An gane? Shi yasa magana Ismail nan ya samu karbuwa, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Na'am, aha. To, Wai ka kai karatu cikin masallaci kowa? Tunda masallaci ne, ka kai karatu ciki. Ka kai karatu ciki ba laifi. Ka gane? Tunda sunan shi masallaci, yana son ya nuna masallacin da akidanku ba ɗaya ba ne da su. Shin ka kai karatu a ciki? Muddin shi kadai ne masallaci da ke wurin, to ka shiga ciki ka yi karatu ba laifi. An gane ko? Na'am. Tayyib. Yanzu kowane lokaci in kuna halaka, ku tabar hankalinku na yawo, kuna kula da inda Qur'ani yake. Shi yasa malam na ce mana urshidu Muhammadan lil makan al munasib alladhi yada'u al mushafa fihi. Shi yasa da muka zo, Alhaji Allah ya saka masa da alkhairi, da ya ga ana aje Qur'ani ko ina, she gudu, na ga shi yana gudu ran nan. Ashe zai je muku katako ce ne, she je box, she zo aje, Allah ba shi lada. Yanzu kowa na aje Qur'ani shi wurin, alhamdulillah. Amma babban laifin ku, wannan ba ku bari ba, yana cikin Qur'ani ke ba wasu wahala. Yawan yage Qur'ani. Qur'ani ya fi kwai. Qur'ani ya fi kwai. In baka kula da kwai ba, me zai yi? Ya fashe. In ya fashe zubu kasa, ka soya. Kasa za ka ci. Da baka ci kwai ba, ishe ka ya fi. Bari a zuba shi kasa a kwashe a soya ka gani. In ka tauka tap tsakuwa, tap tsakuwa. Ka ji daɗin shi kuma. Ya tun ba ta ma hakurinka. To shi sa ana riƙa Qur'ani ne sama ga kan da ake riƙa anin kwai. Manya ma na bata Qur'ani shi suna laka ma yara. Kama na naka shi yayi bata Qur'ani. Waraka tun da ya zo ne ya yage Qur'ani ya kai 2 million. Shi sa ba shiga da Qur'ani kusfa. Ba shiga da shi toilet. Wai za da Qur'ani nan na ji wani ya doki shi kana ka shiga ka je kana sai shi kana da Qur'ani. Allah ya sa bullo wuri ne kwalfe ka. Ka gane kuskure. Tayyib. Na'am. Aha. O Qur'ani yana kan phone ka, ai da ba buɗe shi ba, ba shi ciki kenan. Ai dama da zaka shiga nan ba ka haddace tun Suratul Hadid zuwa ba. Yana kanka ko? Da gida ka shigo su ka fite ka je. To ashe da mun yi wahala. Sai ka fite kanka ka je don Qur'ani na ciki. Sai ka shigo su in ka kare sai ka zo ka doka biya. Ya Mahmud ya yi. Eh? To shikenan, tunda ba iya fidda shi a aje kuma Qur'ani na ciki, to cikin phone ma yana ciki, amma kaka bar shi a bisa ga kan screen. Misali kana karantawa, she ka kai zaka shiga, to ka shut shi. Na'am. Wai kusfan mun nan, kun san muna da porch babba, ya kusa fin kusfan ma girma. To wurin kaya kai karatu, ba laifi kana layi kai muraja'a. Allah an cika kusfa, she kana sai wuri amma ka ta jima kanka. Ina fata na gano. ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى لفرعون إني رسول من رب العالمين. Haka ba laifi. Amma ka karanta hal manan ya ji haram ne. Don kana wamuna ku shiga wurin aljanai. Kana wamuna ku za ka wurin doyi, wurin dauda. Wannan wurin nan ana addu'a ne kamar da ma'aiki ya karantar, wanda malamai ku sun karanta muku, addu'an shigan kusfa, addu'an shigan kaza ban daki, wannan shi ne abin da za ka yi a wannan lokaci. Allah sa a dace. Na'am, tayyib. Yanzu haka abin da nake son a sani, kada a manta cewa akwai ainihin isti'aza. Yanzu mun gama shirin ga duka. Bai ka fara karanta Qur'ani sai kai a'udhu billahi. Don da ka je ka doki Qur'ani sai shaitan ya bar komai, bai yi kuma.
Yanzu yana bin ka, yana so ya bata ma karantawa. Shi yasa kai man ka zauna nan ka bashi AK-47, bam bam. AK-47 shine a'udhu billahi. Kana zama nan kan ka bude a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shege ya kuka, Allah ya gama da ni, shi wuce wannan ban iya shi. Amma sai ka zo ka zauna baka kore shi ba, to koya zai shi ya fitine ka. Duba in yayyaye kasa ya iya zamo ne mace shi zo gaban ka sirara. In yayyaye kasa ya iya zamo namiji shi zo gaban ki sirara, bai ba ta karatu ba. Ka tashi ko? In ka tashi bukatun shi ya biya. Ko ya iya zama maka flat screen gaba da ka gan shi yana buga waka. Komi shaitan na iya yi. In dai na so yi mugu, komi yana iya yi. Balle ma mugu ne gaba da komi shi. To shi yasa ka ku manta da anin al-isti'aza. Wannan uhuro ne a wurin Allah, fasta'id billah min ash-shaytanir rajim. Idan ka tashi niyyar karatun Qur'ani, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sa'an nan ka zo da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Shi dai in za ka tashi bisa kan farko suratu Tauba. Surar da aka ce mai bara'atun min Allah wa rasulihi. Shi wannan sura shi ba karanta bismillah. Ko ka za ka fara bisa kan kafirai, innal ladina kafaru, ka karanta bismillah. Na za ka karanta batu wani wutan jahannama. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Kaka ce bismillah. Bismillah akwai rahma da tawassuli da kauna, ana karanta shi ne wurin kauna da ma'ana masu kyau, amma inda Allah ya fushi da su Fir'auna, to wurin ba karanta shi. An gano? To, nan muka kai karshen karatunmu, amma za mu karanta Fatiha da Nasi da Falaki da Ikhlas. In ya so gobe mun yi bayani ciki gwargwado, mu gane fa'idan waɗanga surori gwargwado, sannan mu sai da zuwa ga wani suran kuma. To, mu fara tare. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى لقاء غير هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nuru, tambayan ka gobe. Mun yi shi.